Allah ya gaya wa Banu Isra'il, za ku tsunduma cikin sabon Allah, ku kiyaye, ku ji tsoron Allah. Amma fa har in kuka fada cikin wannan sabon Allah, Allah ya ce zan jarabce ku da waɗansu bayi marasa tausayi, uli ba'asin shadidin, kuma mayaƙa ne iyaka, fajasu kilalar diyar. Ba fa za ku yi gaba da gaba da su ba ne. Allah a Qur'ani ya ce har gidaje za su bi ku suna karkashe ku. Wa kana wa'adan maf'ula, Allah ce kuma alƙawari ne zartacce. Jama'a, ana tafiya ana tafiya, kawai sai ga Banu Isra'il a cikin mummunan yanayi na saba ma Allah. A nan ne aka turo musu Jalut, ya zo ya musu kisan kiyashi. Duk wata hanya na samun kuɗinsu, duk wata cibiya da take alaƙa da tattalin arzikinsu ya buge, ya rushe, ya kama matansu da 'ya'yansu bayi, ya tafi da su. Wannan shine sanadiyar a Suratul Baqara Allah ya bada labarin suka je suka samu annabinsu, suka ce mishi ka naɗa mana komanda mu je mu yi yaƙi. Za su je ɗaukan fansa kenan. Sai annabin yake ce musu, in an naɗa muku komanda ba za ku ƙi ba? Ƙalu wa malana Allah nuqatila fi sabilillah. Suka ce me yasa ba za mu yi yaƙi fi sabilillah ba? Wa qad ukhrijna min diyarina wa abna'ina, bayan an fidda mu a cikin ƴaƴanmu da gidajenmu, an mai da su bayi, an mai da mu bayi, an lalata mana rayuwa. Kun fahimci magana? Kaca-kaca aka musu, sai da aka wayi gari kowa ya zama ɗan gudun hijira. Kuma Allah ya ce musu wallahi sabon Allah ne, in kun yi da ku gani, kuma wallahi da suka yi sun gani. Wannan abin ko ka yadda ko baka yadda ba haka ne. Ɗaya daga cikin matsalar ka saba ma Allah da kake yi. Ba wani abu a rayuwa da zai fi zama maka tarnaki na ɓacin rai wallahi duniya da lahira kamar saba ma Allah da kake yi. To lokacin da wannan abun ya faru da su, aka musu wannan kisan, aka kama matansu da 'ya'yansu bayi, aka kwashe dukiyarsu, sai suka tuba, sai suka gyara, sai suka zo suka bi hanya. Jama'a kuna ji? Allah ya ce thumma radadna lakumul karrata alaihim. Allah ya ce suna tuban, Allah ya ce sai na mayar musu da ƙarfinsu da daularsu, na ba su dama. Kun ji abin da Allah musu? Thumma radadna lakumul karrata alaihim. Alkarratu bi ma'ana algalaba wa daula. Allah ya ce sai na ba su power, na ba su ƙarfi. Wa amdadnakum bi amwalin wa banin. Allah ya ce na yalwace su da dukiya da 'ya'ya. Waja'alnakum akthara nafira. Allah ya ce na sanya ku kuka zam mafi yawan population. Yanzu duk duniya ba wanda zai taso ya iya yakan ku. Me yasa aka samu wannan damar? Allah ya ce kun gyara. Wallahi bayan ya ba su wannan damar sai ya ce musu in ahsantum ahsantum li anfusikum. Idan kun kyautata, kun gyara, kun ci gaba da tafiya akan daidai, kun yi wa kanku. Wa in asa'atum falaha. In kun koma sabon Allah, Allah ya ce ma kanku. Jama'a kun ji? Yanzu don Allah wannan lissafin bai fito maka ba?